Alhamdulillah, kamar yadda na ji iyayen waɗannan ɗalibai suna ambato. Babu shakka kamar yadda kuka ga 'yan mata masu ƙarancin shekaru sun haddace Alƙur'ani mai girma. Haka kuma ga yara maza waɗanda shekarunsu bai kai 18 ba, daga cikin ma wasu shekarunsu 12, har da ma mai shekara 10, amma dukkaninsu sun sami haddar Alƙur'ani mai girma a tsawon shekara guda kacal. Wannan makaranta wadda kimanin ɗalibai 60 suka sauke Alƙur'ani, mafi yawansu kuma ma suka haddace Alƙur'ani mai girma. Kowa ka gani a wajen yana nishaɗi, farin ciki da irin walwalar da ya ga ɗaliban suna ciki. An yi wani gwaje a wannan guri ga wannan 'yar ƙaramar yarinya wadda ita ma haddace Alƙur'anin ta yi, kwata-kwata shekarunta 10 a duniya. Wato farin ciki ya mamaye kowa a daidai lokacin da idan aka kalli fuskar ɗaliban yara ƙanana, Allah ya ba su Alƙur'ani, sai ka ji ana faɗin masha Allah, alhamdulillah, Allah isa su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su. Na halarci wajen wannan sauka inda na ga al'umma da dama, dangi, 'yan uwa da abokan arziki, har da ma masu zuwa kallo waɗanda babu dangin iya ba na baba. Babban burinsu su ga waɗannan yara da aka ce sun haddace Alƙur'ani mai girma. Tabbas abin farin ciki ne yadda suke a zaune cikin nutsuwa, an bambanta hijabi da ma kayan jikinsu, wanda zai nuna maka mahaddata da kuma waɗanda suka yi sauka. Waɗanda suke da hijabi mai ruwan makuba su ne suka haddace Alƙur'ani mai girma, sai kuma waɗanda suke bayan su mai hijabi mai ruwan ƙasa su kuma su ne suka yi sauka. A nan ma ɓangaren haka masu shadda mai ruwan ƙasa su ne suka yi sauka, sannan kuma masu shadda mai ruwan bulu wato shuɗi kenan su ne suka haddace Alƙur'ani mai girma, haɗi da masu ruwan madara. Za mu iya cewa abin gwanin ban sha'awa, musamman ma ta inda ake karatun, ɗaliban kuma suke bi sannu a hankali ba ɓata. Duk inda aka cafko domin gwada haddasu sai a ji ɗaliban sun amsa, kamar yadda muka kalle su a nan. Ga dai kaɗan daga cikin irin sautin da ya gudana a wajen wannan saukar karatun Alƙur'ani mai girma. To masha Allah, babban burin da iyaye suka yi ta yi a gurin shine mafi akasarin wayannan mata da suka yi saukar karatun Alƙur'ani ana musu addu'ar Ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari waɗanda za su ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da karatu da kuma amfani da ilimin da suka samu. Sun daga hannu suna addu'a kamar yadda kuke gani bayan kammala darasu, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara kwanciyar hankali, ya ƙara yalwar arziki da ilimi mai amfani.